Tarihi baya mantuwa kuma baya yafiya. Tarihi wani muhimmin al'amari ne kuma wani muhimmin ɓangare ne a rayuwar 'yan adam a duniya. Tarihi mai shiru ne, amma kuma mai kallo ne, mai ƙarfi ne wajen tuna abu, mai gaskiya ne, baya karkata zuwa wani ɓangare, baya mantuwa, baya yafiya, baya nuna son zuciya. Ko kai mai mulki ne ko kai mai tasiri ne a rayuwar duniya, tarihi baya jin kunya wajen rubuta kowane irin aiki na alheri ko na sharri da kai. Baya kallon matsayinka, baya jin tsoron ikonka, domin yana tare da gaskiya ne kawai, kuma zai bayyana wa al'umma abin da ya faru a dangane da kai, ko kana raye ko baka raye. A matsayinmu na 'yan adam da muke rayuwa cikin rikice-rikicen duniya da juye-juyen zamani, dole mu tuna da wannan gaskiyar ta tarihi. Rayuwar da muke yi a yau ita ce za a bayyana labarinta ko muna da rai ko ba ma raye a gobe. Ayyukanmu, zaɓinmu da ɗabi'unmu su ne abin da muke shukawa kullum, kuma babu shakka za mu girbi abin da muka shuka a mahangar tarihi, ko a yanzu ko a gobe, ko a nan duniya ko a lahira, ko a gabanmu ko bayan mutuwarmu. Abin da muka bari shi ne zai yi magana a madadinmu. Waɗanda suka rayu da mutunci, tawali'u da gaskiya, ba wai tunawa kawai ake yi da su ba, amma haka sun bar tarihi mai rai ko mai kyan ji. Tarihi da yake numfasawa ta bakin shaidu da suka gamu da su, ta tasirin ɗabi'unsu da kuma ƙimar da suka tsaya a kai da fata mai kyau a kai. Saboda haka wajibi ne mu rayu da ma'ana da wayewa. Halayenmu a ɓoye ko a fili suna ƙara rubutuwa cikin littafin da ake rubutawa game da mu, wanda za a karanta shi a gobenmu. Ko da ba mu nan, mutane suna magana a kai. Yadda muka rayu, yadda muka kula da mutane, da yadda muka fuskanci juye-juyen rayuwa, ko ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau. Rayuwarmu ana kwatanta ta cikin babi-babi, daga haihuwa, samartaka, zuwa manyanci, zuwa tsufa. Kowanne mataki yana barin sawu, kuma kowanne sawu yana ƙara gina hanyar da al'ummomin baya za su kalle mu da shi, ko muna raye ko bayan mun rasu. A bisa wannan, ya kamata mu tsaya mu tambayi kanmu: wane irin labari muke rubutawa a cikin rayuwarmu? Shin labarin tausayi ne, hikima da gaskiya, ko kuma labari ne mai ɗauke da girman kai, hassada da son zuciya da son kai da kuma cutar da 'yan uwa bayan Allah? Gaskiyar arziki ba ta cikin dukiya ko suna ko matsayi, tana cikin zuciya marar hassada, jiki mai lafiya da tunani mai tsafta da haske. Waɗannan su ne tarin dukiya da suka fi kayan duniya daraja. Arzikinmu na ciki wanda ke ciyar da rai. A matsayinmu na bayan Allah, wajibi ne mu riƙe ɗabi'un rahama, girmamawa da mutunta juna. Mu kasance masu kyautata juna, masu yafiya cikin yalwa, kuma mu yi murna da alherin da muke gani a tsakanin junanmu. Mu kare mutuncin tarihinmu na gaba domin 'yan baya su bayar da shi yadda ya kamata. Ba wai kawai mu gina abin da za mu bari ba ne, amma mu bayar da gudunmawa ga tarihin iyalanmu, al'ummarmu da ƙasarmu baki ɗaya, domin abin da kai ba iya kai kaɗai zai shafa ba, zai shafi sauran mutane da suka alaƙantu da kai. Wata rana kowanne ɗayanmu za a tuna da shi, dole ne. Wannan shi ake kira tarihinka ko tarihinmu ko tarihinsu. Duniya za ta fara magana a kanmu a zamanin da ya gabata, amma tasirin rayuwarmu zai ci gaba da motsawa ta bakin magana, ta tunawa, ta darussan da muka bari, wanda al'umma da suka biyo bayanmu za su faɗa. Wannan shi ake kira tarihi. Allah mai rahama ya kiyaye imaninmu, ya tsarkake halayenmu, ya ba mu tarihi mai cike da adalci da nagarta wanda 'yan baya za su karanta kuma a tuna mu da alkhairi mai kyau na tarihi. Tarihi kenan.